Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sababbin shirye-shiryenmu. Ya barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu ta Sarauniyar Hausa Channel TV. A yau ma kamar kullum, yau Alhamis 30 ga watan April 20, shekara ta 2020. Kamar yadda sakamako ya nuna, an samu masu ɗauke da cutar 204. Hukumar yaƙi da cuta masu yaɗuwa a ƙasa NCDC ta sanar da cewa ƙarin sabbin mutane 204 ne aka tabbatar da cewa ƙwayar COVID-19 ta harbe su a faɗin Najeriya. A cikin sanarwar da NCDC ta saba fitarwa kusan ƙarfe 12 na daren kowace rana a shafinta na Twitter, ta fitar da jerin jihohin jimillar masu ɗauke da ƙwayar cutar COVID-19 kamar haka: Jihar Kano tana kan gaba da mutane 80, Jihar Legas da 45, Gombe 12, Bauchi 9, Sokoto 9, Borno 7, Edo 7, Rivers 6, Ogun 6, FCT 4, Akwa Ibom 4, Bayelsa 4, Kaduna 3, Oyo 2, Delta 2, Nasarawa 2, Ondo, Kebbi masu ɗaiɗai. Alƙaluman masu ɗauke da ƙwayar cutar COVID-19 da NCDC ta fitar a ranar Alhamis 30 ga watan Afrilu suna nuna cewa jihar Kano a karon farko ta sha gaban Legas a yayin adadin mutanen da suka kamu da cutar. NCDC ta ce yanzu ƙarfe 11:50 na daren Alhamis 30 ga watan Afrilu, akwai jimillar mutane 1,932 da aka tabbatar da cewa suna ɗauke da ƙwayar COVID-19 a Najeriya. An sallami mutane 319 bayan an tabbatar da warkewarsu, a yayin cutar ta hallaka jimillar mutane 58. Alƙaluman waɗanda annobar cutar COVID-19 ta harba da NCDC ta fitar a 'yan kwanakin baya-bayan nan na nufin cewa annobar ta fi ƙarfi a arewacin Najeriya. Mun gode da sauraronmu. Kar a manta a danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.